Ka taɓa gani na shiga al'amarin wani? Hadisi ne ingantacce, min husnil islami mar'i, yana daga kyan musuluncin mutum tarkuhu ma la yahni, ya bar abin da babu ruwansa.
Ai kai baka bi wannan tsarin hadisin ba. Baka bi shi ba, inda ko ka bi shi da baka aikata abubuwan da kake aikatawa ba.
To abu da nake aikata, kai ka koya min karatu? Kai ka koya min karatu?
To karatun da kai ai bai amfane ka da komai ba.
Daidai da Bismillah na taɓa zuwa na tsuguna ka biya mun, barantana ka gaya min wani inji. Kai ina ruwanka da al'amari na?
Ba za mu fasa gaya ma gaskiya ba, mu wakilan Allah ne, kuma dole sai mun gaya maka da abin da zaka kuma ka yi.
To ni wakilin babanka ne? Shine na ce ku wakilan Allah ne, ni ka gaya mun in wakilin babanka ne.
Kar dai ka zage ni.
In na zage ka me za ka yi? Ni sanin mutunci ne? Duk wanda imin kankara sai neman na itace. Karkarin ta ka ce za ka yi tsayawar dare a kaina. Kana ji da takara, ina ji da tilawa.
Wallahi kuma ka sani ka gaya wannan magana.
Kana ji da Satu, ina ji da hadda.
Na gaya maka zaka san ni ka gaya wannan magana.
In sani, in sani, in sani ɗin.
Wallahi ka san ni ka gaya wa. Gaba ba za ka kuma gaya wani ba.
In sani na ce, in ka raga mun baka ƙaunar Allah. Ni ma ɗin tsayuwar daren na iya ta. Mu da muka iya jawo ta ma, in muka tashi jawo aya, mu jawo farkonta, mu jawo ƙarshen ta, sai na jawo tsakiyar amma sai in jawo tsakiyar watini. Ha? Sannan in je in tafi tsakiyar wa ƙalan lahu, sai in tafi can ƙarshen subhanallazi. In da wajen awalam yara da na tashi kawai sai in jira sumuni na a kan yasin. Ha? Ha? Ku tashi. Ku tashi.